Sai ka ga mutum ya yi buji-buji ba, wani ka kalli jikin shi kaga kayan da yake sa, za a gane yana da bukatan kaya, shiga gida ka nemo mishi kaya sa. Wani ka kalle shi kai ka san yana fama da yunwa, shiga gida akwai dan mudun shinkafa, auno mishi ka bashi. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Kana iya tafiya kaga wani yana tafiya a kafa, kila wani guri za shi, da ya kai mishi lift, ka goya shi, ka rage mai hanya. Duka wannan ɗabi'a ce wanda Annabi ya bar mana, wanda zai sa kan musulmi ya haɗu. Shi ne zai sa kanwa kan musulmi ya haɗu. Zai ji za ku ji kuna yanzu wanda ya ɗebo mudun shinkafa biyu ya baka, ai har kullum in ka gan shi za ka ga mishi a matsayin masoyi, ba za kuma ka so abin da zai cutar da shi ba. Wanda kana rabe a hanya ya zo ya rage maka hanya, a kullum ka gan shi za ka riƙa ji cewa wannan masoyinka ne. Jama'a, kun fahimci? Haka soyayya ke shiga musulmai. Ba wai ya zamanto cewa kullum muna fata mu zauna wai muna so mu ga yan uwanmu sun shiga damuwa mu musu dariya ba. Idan har ka taimaki wani yau, nawa nawa ne aka yi wanda da su ke taimakon daga bayan su ake taimaka mawa? Nawa nawa aka yi wanda da ka taimake shi, ka manta ma ka taimake shi, daga baya idan Allah ya zo ya juya duniyar, tunda Allah ya ce wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas, Allah ya zo ya juya duniya, yanzu ya zama shine mai shi, zai zo ya taimaka maka. Akwai mai littafin La Tahzan ce ya karanto wani kissa mai ban mamaki game da abin da ya shafi yau gare ka gobe gawa ga dan uwa. Ya ce shi sabon aure da ya sabon aure, sabon amarya ya tare da ya tare a gidanta, a gida wata aka ɗebo irin kaji irin na amaran na, aka zo aka yayyanka, aka soya, aka zo aka baje shi akan tebur, daga shi sai ita. Sai suna zaune za su ci wannan kazan, sai ga wani almajiri yana Allah ziwaye a taimaka min ko dan kanzo ne. Irin almajiran nan masu naci za su daɗe a kofanka suna Allah ziwaye. Mai gidan nan sai tashi ya kora almajiran ya ce, wuce ka bani waje, ka zo kana ta damuna da surutu, wawa kawai, kaza kaza kaza, ya zazzage shi. Mata ita ke ba da labarin abin da ya faru. Shikenan, kaga yanzu ya tunda Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, kar mai roƙonka ka bashi tsawa, kar ka masa. In baka da shi ka faɗa mashi kalma mai daɗi. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, in ji manzon Allah, kalma mai daɗi sadaka ne. In baka da shi ka faɗa mutum magana mai daɗi, kar ka muzanta masa, dan baka san gobe me zai faru ba. Wallahi duniya haka take. Allah yakan jarabci wasu ne domin ya nuna masu ya duniyar take. Duniyar ba ta tabbas, yau tana iya juya maka da zama kai mai taimakon kai ne za a taimaka mawa. Wallahi in ba ka yi kuma ba ka yi sa maka ba. Ana nan ko wata rana shi wannan da ya kora almajirin nan, ko wata rana ko sai ibtila'in rayuwa ta fada masa, ya talauci. Yanzu matan ma da yake zaune da ta baya iya ciyar da ita. Daga ƙarshe sai sake ta kawai. Rayuwa ya tsayi kawai har an koma rayuwa kawai. Ƙarshe koma matsayin wancan almajirin, ya zama shi ma yanzu sai ya yi bara yake iya ci. Rayuwa da ta juya, ya ma manta da matar da ya saka. Wata rana ya je ƙofa wani gida zai bara. Ashe me zai faru? Wannan mata ashe har ta yi aure, bayan ta rubuta shi ta aure wani. Da ya je ƙofar gida ya je na bara, bai san ƙofar gidan matan da ya saka ba ne. A daidai wannan lokacin kawai ta ji almajiri na bara, sai ta tashi ta bar mai gidanta, ta leƙa ta yi ta ba ma wannan almajira abinci. Tana duba sai ta ga tsohon mijinta ne. Ha, sai mamaki ya kama ta ce, wane yanzu kai ke bara? Sai ta dawo cikin gida tana kuka. Sai shi mai gidan na ta ce, me ya faru? Sai ta ce, ai wala wannan ne nake gani abu ya ba mamaki, shine abin har ya sa ni kuwa. Ya ce, me ya faru? Ta ce, ai wannan almajirin da ya zo yana bara, zo ka gan shi, tsohon mijina ne. Da ya leko ya gan shi ya ce, a to ai wannan shi ya kore ni lokacin nan zo bara, ni ne almajirin, ai ni ne almajirin. Yanzu almajirin ma ta koma ta aura, ita bata sani ba. Ta ce, ai ni ne almajirin, kuma gashi Allah ya azurta ne, shi kuma ya koma matsayina. Haka Allah yake, wa tilkal ayyamu mai nudawiluha bainan nas. Kar ka yadda ko da wasa ka ga mutum komun irin halin da yake cika wulaƙanta shi. Kar ka wulaƙanta shi. Mutum da kake ganin shi nan sai Allah.
Kowa da ka gan shi ba wanda Allah ya gama mahalitta. In kaga ka gama, ran da ka mutu ne ranar Allah ya gama komai da arzikinka da halittanka da komai, ranar ne Allah ya gama maka. Amma in dai kana numfashi to da sauran gwagwarmaya, da sauran gwagwarmaya. Kar ka yadda ko sana'a za ka samu mutum ka mutunta shi akan sana'arsa. Ko mai yanka kumba ne ya zo yanka maka kumba, ka mutunta shi akan yanke kumban da yake maka, kaka wulaƙanta shi. Ko mai ruwa ne yake zuwa ya kawo maka ruwa, ka mutunta shi akan kawo maka ruwa da yake, kaka wulaƙanta shi. Domin ta ewa nan gaba rayuwar ta juye, kai ka zama mai ruwan, shi mai ruwan ya koma kai. Domin ai shi ba zaɓin shi ba ne ya zama mai ruwan, ba haka ya so ba. Duk wanda ka gan shi akan wani mataki ta kaskanci, wallahi ba haka ya so ba. To yanzu kai za ka so kana matsayin mai ruwan kai ya zamanto a wulaƙanta, ko kana matsayin mai yanke kumba, ko kana matsayin mai kwa shara? To za ga yau mutane haka suke, ba sa tunanin rayuwa za ta juya musu. Sai su ta wulaƙanta mutane, kai ta tozarta mutum saboda kana ganin Allah ya maka wata falala, ya ɗaukaka ka, ya maka wata falalan da ba kai kama kanka ba, shi ya maka. Kai da ka samu kanka a wannan matsayin ba wani abu ne kai Allah ya baka ba, zaɓi ne na Allah. Shi da ya samu kanshi a wannan matsayin ba wani laifi ma Allah ya samu kanshi a wannan matsayin ba, haka Allah ya tsara rayuwar. To sai ka girmama kowa akan matakinsa. In ba ka ba, duk ran da rayuwa ta tashi juya maka sai an ba da babban misali a kanka. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa annabi ya ce man istata'a minkum an yanfa'a akahu falyanfa'ahu. Duk wanda ya sami iko ya amfanar da dan uwansa to ya amfanar da shi. Ko yaya ne ka amfanar da shi. Duk abin da ka yi wallahi na alheri, na rantsi da Allah, ko mun kankancin sa sai ka ga sakamakon shi, imma a nan duniya ko a ina ko a lahira. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan yana daga ciki.